Hajiya, wato wata yarinya ce na zo wuciya ta unguwar nan sai na ganta, sunanta Zainab. Sai aka mun kwatance aka ce nan ne gidansu. To gaskiya Hajiya ina son yarinyar nan, shi yasa na ce bari in shigo direct kawai.
To kuma banda abinka Zainab ai ba ɓangare na ba ne, ka zo ka same ni ka ga wallahi na ɗauka ma wata magana arziki ce ta kaka. Ai sai ka je can ku karata ba a titi ka ce kana ganin ta ba? Yaushe? Ai ba a wannan ai almubazzaranci ne yaro, ai ba a haka.
Hello? Hello?
Ba a wasa da kuɗi ai. Ina ai ba a wasa da kuɗi.
To dama Hajiya shine dama maganan kenan dama.
Eh ina jin ka, ya kace?
Maganan Zainab.
Allah sarki Zainab ai ƴata ce. Kar ka ji komai in dai Zainab ce, ai ni uwarta ce. Ai ka same ta ka gama ba wani abu ai. Ai kai ma daga yau inda ka san gida nan ka ɗauke shi gidanku.
To shikenan.
Ai dai ka ce kana zo ai an gama to ga kuɗi.
Na gode Hajiya. A Hajiya riƙe.
A yo ai haka a karɓi dai.
Wallahi dama ya dan mun nauyi dama ai.
To shikenan na gode ba dalla.
Shikenan.
To ka gaida gida.
Ya yau.
Ka ce ina gaida sahajiyar. Kuma in ka zo ka riƙa shigowa kai tsaye. Lallai ashe su Zainab ana da rana. Alhamdulillah. Zainab, Zainab. Kiran ma sai na yi na ƙara. Auren da ka. Ai ba sai kin gwada ba, tsayin mu ɗaya. Tsayin mu ɗaya da ni da ke kin tar da ni. A tashi yau ne na tsugunnawa. Ai gara ki zo mu jera, zo mu jeru. Kin ji abin da na gaya miki? Kina ji na munafuka kika tsaya ke wani kyakka fita ido kina kallo na. To maganar ki da Safwan na gaya miki kan in ƙara jin labari kuma kan in ƙara ganin ki da Safwan, idan kuma har biki ji ba wallahi sai na karaira yaki a nan gidan ne ƙasa ƙasa da ke.
Umma dan Allah dan Annabi ki haƙuri, wallahi tallahi Mahmud ba so na yake ba, ƙarya yake wallahi.
So na ce miki ina nema ni? Ta ne ya soki? To da ya soki da kai ya soki dole ne ki aure shi. Kin ji na gaya miki ko ya soki ko kai ya soki dole ne ki aure shi. Tunda na riga na gindaya miki dole ne ki yi.
Yaya? Yaya Zainab?
Sannu zuwa baba.
Ha! Me faru ne? Dan Allah, dan Allah Asabe, ki shafa wa yarinyar nan lafiya. Dan Allah ki shafa mata lafiya. Duk amana haka yake?
Oh Allah, ko baka faɗa ba, na san ba ni na haife ta ba, amma kuma tun da na zauna na riƙe ta, na sha wahala ta, ai tun tana ƙarama take hannuna, dole ne abin da na gindaya a bi, abin da ne mata uwarta da ta haife ta ba ta yi mata ba.
Ke, wani magana kike faɗa ne? Kin manta mahaifiyarta rasuwa ta yi? Allah ne karɓi kayansa.
To ka gaya mun mutuwa? Wannan sai ka je can kai da mutuwa ka gaya mata. Me yasa lokacin da mutuwar ta zo ɗaukar ta baka gaya mata ba? Ai da sai ka ce ta batta in ta reni yarta ta girma ta sha wahala ta sai ta ci.
Shiga ciki. Shiga ciki.
Haka ake yi.
Shiga wancan ɗakin ce ki shiga. Oh! La ilaha illallah. Salati 10 ga annabi, Allah ji ɗan Rabi'a.
Wannan kuma kai ta shafa wahalalle. Kai ne za ka yi, sai ka yi. Allah ya ji kanta, ni ma Allah ne zai ji kanta. Me yasa ka kibinta lokacin da ta mutu? Ai sai ka bi ta. Sarkin masoya in san ta kake, ai baka burge ni ba tunda aka tsaya ka ganni ni kuma ka auro ni. Kuma ko a so ko a ki, oho, magana ce na riga na ginda aure kuma sai an yi, kuma dole ku bi magana ta a gidan nan, dole ne da kai da ita ku bi ni. Ina za ka yi min tabarma? A ina. To wallahi wannan tabarma in ta ɓata biyu ce, biyu ce na gaya maka in ta ɓata. Biyu ce, sai ka biya ni tabarma ta, tana ɓata sai ka biya ni. Ehe.
Zainab, ya kamata ki min bayani in sani idan sona ne kika daina, in sani idan na samu dafata.
Haba Safwan, yanzu kai kana tunanin da rana ɗaya zan ji a raina bana son ka? Ni na gaya ma wannan matsala ita ce ta min kai, ita ce ta tsaya min a zuciyata.
Kina nufin ki ce min har yanzu maganar Mahmud ba ta ɓata ba a cikin gidanku, har yanzu ita ake?
Ƙwarai kuwa, da yanzu ma sun sa ranar aure.
Ba komai. Kawai abin da nake so mu ci gaba da addu'a. A? Ke? Kai? Wurin matar tawa za ka zo? Kamar ya matarka. Nema ba kake nema nake yi. Wannan ya zama renin wayo ma.
Ka zo har cikin gida wurin matata ma magana ka ce nema nake, nema kake? Kaga malam, da Allah malam ka ja jiki ka ji. Ina zuwa.
Yanzu kaga wannan ko ban da matsala ba abin da zai ja ni yau na shiga uku a gidan nan ban ma san inda zan sa kai.
To ban da dalilin ke isa ya zo gurin ya zage ni eh? Ni ne zo ya zage ni ban da dalilin wannan ne?
La ilaha illallah.
San da na ku.
I ƙwarai. Wani sani da zuwa wa ce ka zo? Kiran ka nai? Eh? Kiran ka aka yi nan gidan munafuka kika tsaya kike kallo na kina fufunci na ido? Ca kika ya zo? Ban ce kar ki ƙara gayyato min wannan matsiyacin cikin gida ba?
Wai da rashin kunya ma ni yake daga.
Kai, me ka zo yi nan gidan?
Kin san kawai dama.
Me ka zo yi nan gidan ko baka ji ba?
Dan Allah ki haƙuri ba.
Me ya kawo ka?
Hajiya wannan hashi zai buɗe baki ya zo wurin matata kuma mai magana ya zage ni?
Ka kika wanke min fuskar shi da mari da ya tsage ka? Me kake nema da shi?
Ni dai ga na barki da shi.
Fita. Mara mutunci. Ya haƙuri.
Mutane talakawa ku zo.
Ya haƙuri Mahmud. Ai kana gani dai akan idan ka abin da nake kuma saboda kai nake. Ya haƙuri. Ina wannan ma ina taku da kai? Ai ba sa'an yin ka ba ne. Inda za ka kai rawa a baka kuɗi shi in ya je ai duka zai ci. Ka yi haƙuri kwantar da hankalinka. Ka ga ranar auren ma da aka sa ni yanzu na yo ƙasa da ita. Da wata 2 to yanzu sati 2 ne.
Lafiya Zainab? Me faru?
Baba, ina neman wata alfarma a wurinka.
Kamar na me?
Don Allah baba, ka taimake ni kada ka bari a yi auren nan. Don Allah. Baba, wallahi tallahi ba na son mutumin nan. Ba na ƙaunarsa a cikin zuciyata.
Zainab, abin da nake so ki sani a nan gurin. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ki kula da wasu abubuwa daki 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 da ya faru a kaina. Ai ni kuma ba abin da zan ce. Amma ganni a hanya a nuna cewa matata ta ita ke iko da ni ko take iko da gida abin kunya ne. Na sani. Amma na haƙura jama'a ba su san dalilin yadda abin ya zama haka ba. Zainab kar ki manta a cikin halin da kike ciki tun da ba mahaifiyarki na ga kin shiga cikin wani uquba da wahala da musgunawa ne gobe na ɗauke ki, amma kina ganin tilas na ɗauko ki na dawo da ke da ina ƙaunar ki zauna wurina, amma na ɗauke ki don ki samu ki huta, amma ina na dawo da ke saboda ta riga ta riga ta riga ni ga iyayena, iyayena iyayenta ne. Ba irin wulaƙanci da cin mutuncin da ban gani ba a wurin mahaifina, to amma ba komai mahaifina ne ba yadda zan yi da shi, duk abin da ya ce da ni dole shi zan, haka yake, haka Allah kuma ya ce na yi. Shi yasa take mun abin da ta ga dama. Saboda haka nan ki yi haƙuri kurum sai lokacin da Ubangiji Allah ya yi wanda ke so ki take kenan. Amma ki ci gaba da addu'a, ne ma an taya miki addu'a. Komai nisan jifa ƙasa za shi. Sai ki ciki abin ki sai ki zauna. Ana cewa wani auren zumunci, ana haɗa wani zumuntaka, ana mai ni wannan ni kam ni a kaina ni aure ne wato na cuta na rashin mutunci.
Gaskiya wannan matsala da yawa take. Amma yanzu tana sani Umma za ta baki ki auri wannan ɗan iska? Gaskiya bai kamata ba.
Ni tunanin da nake ma, so nake in samu hanyar da zan samu in ga Safwan. Ko da mu ɗan tattauna wasu 'yan maganganu da shi. Amma ina ban gan shi ba saboda an hana ni fita. Ko nan da ƙofar gida an hana ni, ke makarantar nake zuwa ma an hana ni zuwa. Yanzu ban san inda zan sa kaina ba.
To ai Zainab wannan mai sauƙi ne. Me zai sa ba za ki aika masa ya zo da sunan Mahmud ɗin ba?
In ya so sai ya aiko a ce Muhammadu yana kiran ki, ba sai ki fita ba?
To wa zan tura? Sai dai idan ke zan tura ki nemo min shi.
To wannan ba matsala, zan turo miki shi in dai kina ganin ba matsala.
Yanzu wannan matar da na tura ma na ce an zo an misali a zo a sallama a ce wai Mahmud yana sallama da ni. To wallahi ita take fara fita. Sai ta fita ta gan shi ke yanzu idan tana buƙatar ganin sa. Kawai za ki ga ya zo gidan nan.
Kai, amma gaskiya wannan mata akwai tsinani. Yayi haƙuri ba ki ce na zagan miki uwa.
Ba komai.
Gashi nan babban tsinanniya, bakan munafuka, ke akwai tsinanniyar da ta wuce ki? Gulma kika ta kawo ki nan gidan ko munafunci? Me kika zo yi nan?
Don Allah Umma ki haƙuri.
Dan Allah ki yi haƙuri.
Tambaya ki nake, gidan ubanki ne nan din da kika zo kika zauna har kike wani feleke? An zo an hau kujera ko? To tashi, munafuka, gidan ubanki ne nan din?
Ya Allah ma ga ki haƙuri.
Tashi da bakinki. Ai da ba an ce naka shi ke ba da kai. Banda ke kin ba wannan mara kunyar yarinyar guri har za ta buɗe baki tana ce mun tsinanniya, kina cewa ke ba komai ko?
Wallahi Allah ba ki biki ba Umma, wallahi wani tafi ne mugun zama take ba.
Mugun zaman uwaki. Na ce mugun zaman uwaki. Wato fita kike kina yama ɗiɗi kina cewa ga irin abin da nake miki. Har ta zo take baki shawara ko? Ni ce tsinanniya. To bari ki ji in gaya miki. Kin san Allah? Ko a mafarki na kafar ki ta haura nan da sunan fita zuwa ƙofar gida gurin wani. Wallahi sai na rugurguza shi, kin ji na gaya miki. Kuma uwan nan taki da ta mutu ta lahira sai ta fi ki jin daɗi. Kin ji na gaya miki. Saboda haka ki hattara ki kuma ji abin da na gaya miki. Ki kiyaye ni. Ban zaɓin kyan bawul ɗin wofi.
Safwan, ni kuwa ina ganin da ka haƙura da yarinyar nan, tunda abin ya soma zama da haka, dan zai fiye ma kwanciyar hankali da halin da ka sa kanka ciki. In dai har baka cire damuwa a zuciyarka ba, to za ka iya jawo wa kanka wani mugun ciwo gaskiya.
Usman, ka kasa fahimtar menene so, shi yasa kake gaya min haka. Abin da nake so ka sani shine san Zainab a jini na yake. Saboda haka ba zan iya daina santa ba har abada.
To a gaskiya sai dai in ce maka ka saka kanka a cikin wahala, tunda ka san matan nan ba son ka take.
Komai kace ba zan iya jurewa. In cire ta a raina ne ba zai yiwu ba.
Shikenan, Allah ya ba da sa'a.
Asabe bebe asabe ruwa. Asabe bebe asabe ruwa. Na zo gurin ki akan Asabe ki iya tunawa ko da ke ba matata bace ba. ‘Yar uwa ce a gare ni, ƙanwa ce a gona. Kin san cewar mahaifinki ya saki fom mahaifina ya kama. To dole duk abin da za mu rinƙa a faɗi tashi a gudu tare aka ci a tsira tare. Ina nan dai a wajen ki saboda wannan yarinya Zainab kin dage da maganin a dai auren nan tsakanin ita da wannan yaro. Ki duba Allah. Yarinyar nan tunda ta nuna ba ta son yaron nan.
Tsaya da Allah. Ni fa ban gane wannan magana taka, ban san inda ta dosa ba. Kwata kwata har yanzu ban san haka haka kake mun. Gara ka warware.
To warware miki? Gaskiya, gaskiya za a yi abin da bai dace da a yi ba. Yanzu kin kane ne lalle gashi a ɗaura auren nan ke yarinyar nan ta ce ga wanda take so. Kun ce ke ba shi ba, shin na farko yaron nan da ta ce ba ta so, ke da kika ce kina son shi a je a yi da shi, kin binciki iyayensa? Na farko yaron nan baya jin maganar iyayen nasa, kuma in ya ji maganar iyayen nasa, iyayen nasa su waye ma? Duk gidansu gaba ɗaya tun daga kakan shi har shi wannan yaron ba da tijo, tun da babu tsayayyen magana. Haba.
Wannan wace irin magana ce? A dinga magana ɗaya, haba. Haba. Wannan ai zance ne ma kake wai in ji 'yan magana.
Ka ce wai iyayen ya to kuɗi gare su, me yasa ake neman kuɗin? Ake cewa Allah ya azurta mu. Ai dan mutum yayi abin da yake so, kuɗi gare su shi yasa suke abin da suka ga dama. Kuma yanzu tsaya ma tukunna, daga gurin baba kake? Ka je gurin baba?
Ni ban je wurin baba ba.
To ai ya kamata ka je. Ya kamata ka je, magana ai ta riga ta wuce, an riga an gama ta. Dan rana ita uwar haka ma Zainab ai ta hantse a gidan mijinta. Ai baka je ga maka ba kenan.
Ke yanzu ba wata magana guda ɗaya da za mu yi da ke a cikin gidan nan. Ko menene sai kin kwashe kin je wurin baba kin gaya masa. Kawai dai kin samu baba yana in ya same ni ya dinga gaggayan magana. Shikenan ki ta barin ga miki wata magana. A na ga abin naki ba na kai sake ba ne Asabe. Wallahi in kin cire cewar ina da biyayya game da mahaifina, ke baki isa ke mun haka ba. Dan dai kin san cewar mahaifinki shi ya saki nono, mahaifina ya kama. Shi yasa kike mun abin da kika ga dama. To shikenan. In dai akan batun wannan yarinyar ne, zan kaurace akan magana. Zan kaurace, ba ruwana a cikin zancen nan gaba ɗayanta. Ke ce uwa, ke ce uba akan wannan harka, ke ce komai. To kin gani nan, na rantsi da Allah na ƙaurace, ba za ki ƙara jan hucci na akan magana batun auren nan ba. Kin gane? Kuma kwaye ko kaɗai. Na tabbata maki sai dai ku kaɗai. Na gana miki magana kina ta wani zakar
Ah, to tsaya tsaya tsaya. Yanzu ni yanzu dan ka ƙaurace ban ƙara ganin ka ba, ya za ka yi da ni? To ka fi ruwa gudu mana. In ka tafi ma ka fi ruwa gudu in dai ni ce. Duk inda ka je kuma za ka je ka dawo ka same ni. Yau ko aure na ka ce ba ka yi, dole fa ka gani. Ya za ka yi da ni? Ƴar uwarka ce ni ta jini, ba inda za ka yi da ni, dole ne ka gani. Wallahi kuwa. A'a. Eh, lallai. A'a, kullum magana ɗaya? Ai magana an riga an yi ta an gama, baba ne. Ya za ka yi? Dole ya ji magana ta in na je na faɗa. Inda kai baka san yadda za ka yi mishi ba, ni na sani ai.
Ni a gaskiya yanzu wannan abun ya fara damuna. Kuma ya fi ƙarfi na, ya fi ƙarfin mahaifina. Saboda haka ni yanzu na gama yanke shawara akan zan tattara inawa inawa zan bar garin nan. Inda hali ma in bar ƙasar nan. Amma kuma zan fi farin ciki a ce duk inda zani ina tare da kai.
Subhanallah. Zainab, ba zan so a ce ki gudu daga gaban iyayenki ba. Haƙiƙa tashin hankalin da yake ciki ina cikinsa ba kuma ƙarami ba. Amma ni ba zan goyi bayan a ce kin tashi kin kwashe kayanki kin bar gaban iyayenki ba. Ki fa iya tuna iyayen nan su suka kawo ki duniya. Saboda haka bai kamata dan sun miki zaɓi a ce wannan takura har ta sa kin tsallake kin bar wannan.
Haɓa dan Allah. Dan Allah ko kana so na kuwa har yanzu kana so na?
Zainab, ina son ki, ina ƙaunar ki, kuma ina tuna ki a koda wani lokaci, kuma bana jin akwai wata rana da za a waye gari bana ƙaunar ki Zainab. Da irin san da nake miki ya kai wanda kike min, da ke da kanki za kin zo kin bani labari. Amma alal haƙiƙa guduwa da ni da ke mu tashi mu bar garin nan mu tafi wani guri, tashin hankalin ya fi nan da muke ciki a yanzu. Ni abin da nake gani, tun da yanzu aka fara abin, mu ci gaba da addu'a. Mu ci gaba da addu'a, muna roƙon Allah, muna gaya masa. Insha Allah Allah zai mana maganin abin da yake damun mu. Wata ran sai labari. In Allah ya ke mata ta ce sai na aure. Haka ne. Sannan abin da ya kamata a yi, ki je in baki wayata. Sai ki dinga amfani da ita, sai ki ajiye ta a gurin ki, ki ɓoye, zan dinga kiran ki lokaci zuwa lokaci. Duk sanda kika kina da damar da za mu iya haɗuwa ko ba a gidanku ba, sai in zo gurin ki.
Kenan na gode.
Abin da ya sa na ga miki haka nan Zainab, gaskiyar magana ita ce in ci gaba da zama a nan ba zai yiwu ba. Tafiya zan. A gama shiri na kakaf. Zan bar garin nan kamar yadda na gaya maki.
Yanzu baba idan ka tafi ya zan yi da raina baba, ina zan sa kaina idan ka tafi?
Ba komai, ba komai, akwai Allah. Zainab, insha Allah zan tafi.
Yanzu baba tafiya za ka yi ka bar ni?
Rayuwar duniya ba haka take ba.
Kina zaune ina zaune a nan gida a ce an haɗa mu mu biyu ana ta tursasawa ba zai yiwu ba. Tunda dai sun ce sun haɗa komai abin da za a yi ki zauna da aure ki ce ki zauna ki yi haƙuri. Sai nake gaya maki haka ki yi haƙuri ki zauna lafiya amma kin gani nan kwana na ya ƙare a nan garin.
To yanzu baba idan ka tafi ina za ka?
Ko na faɗa miki kar ki gaya wa kowa inda na dosa dan ban faɗa wa kowa ba. Ki shiru da bakinki. Daga nan gari in na tashi ba inda zan zame sai Yakila. Yakila zan ci in zamana.
Ya Allah na.
Kin ga Alhaji Bala Yariman Gunne yana nan zaune. Duk irin yadda ya ce mu faɗa sai mu faɗa a samu rufin asiri. A samu rufin asiri. Ba haka zan yada ke ba zan rinka leƙo ki sama sama. Ina ganin ki ina komawa. Ki zauna lafiya.
Shi kenan baba. Allah ya kiyaye hanya.
Dan Allah ki ai.
Allah ya bada sa'a. Allah ya bada sa'a baba.
Can nake ita ce ta dawo. Amma ai masifa Asabe ba abin da za mu ci sai dai Allah ya gyara. Sai dai Allah ya gyara. Yanzu tashi da kuma jakata ki aje min daga can na tashi sai in sura sai in nan haka. Ya tafiya.
Hello. Ƙarfe 4 na yamma ko? Zan zo ƙarfe 4 na yamma. In Allah ya yarda kaka damu zan zo ƙarfe 4 na yamma. Allah ya kai mu.
Zainab,
Na'am.
ke da ake surutu a cikin a kicin? Ba aiki ke ba?
Ba surutu nake ba, addu'a nake.
Addu'a, sallah kika yi? Ko malamai kika so wa bi?
A'a.
To ƙarin da na ji kuma na me? Naji wani ƙara kuma daga ɗaki.
A'a, wannan agogo ne. Alam ɗin agogo ne.
Ta, kin san abin da nake so in gaya miki?
A'a.
Mahmud, duk abin da ya baki, ko nawa ne na hidimar biki da zai baki, kina ji na? Ki kawo min su. Kar ki sake ki amfani da komai, ban ce kuma ki taɓa komai a ciki ba. Ki tattaro su ki kawo min ko me ya kawo miki. Ni na san yadda zan yi.
Mutane.
Kin ga? Ba abin da nake so in ji a bakinki wanda ya wuce ki ce min to.
To.
Shashashan mata. Ga kanta. Ba godi bare na gode. Kullum ke kenan to din ita ce dai. Banza wa halalliya da tarako mata. Sai ki juya ki ci gaba da aikin.
Ina za ka ne?
A zan je gurin Usman ne dama.
To ina so zan aike ka gidan Hajiya Sabuwa.
To ai ba komai sai in je.
Bari in ɗauko maka aiki.
To.
Hello?
Hello.
Wa ke magana?
Baki gane ni ba ne? Masoyinki ne. A'a, me ya faru? Ya haka? Hello. Hello. Hello.
Na ji kikin ɗaga waya, na ta yin hello, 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 hello. Haba, na ji kikin ɗaga waya, na ta yin hello, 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 hello. Daure ki amsan kirana, in kin yi kin taimako na, me na yi miki kike guduna, ki amsa mini hello, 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 hello. Ban san kina ɓata ranki, ki ji na haƙuri na baki, ki ɗanye min murmushinki, na ji shi a waya hello, hello, hello.
Ka ɓata raina masoyi, ka zana amsa hello, hello, hello. Kai alƙawar ba cikawa, kai za ka zo mahaɗinawa, na je gurin na yi tsayawa, har na ƙosa da kallo.
Na san da wannan hello, amma ki yafe hello, hello, hello. To dai ki amsa mini ni, in kin yi zan in samu rauni, a zuciya ba sukuni, ki tausaya mini hello, hello, hello.
Kai baka ji tausayi ba, ka ce na je kai baka zo ba, na ta hange na duba, ashe kawai na yi talo, talo, talo.
To dan ma'aiki ki mance, ki bari tunowan gazance, abin da zance ki huce, Amsa kalmar hello, hello, hello.
Da ka ce ma'aiki, ka ce na mance na ɗauki, halinsa mai kyau da tsarki, na haƙura to hello, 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 hello.
Yauwa, ko ke fa masoyiyata, har na ji daɗi a rayuwata.
To ai kai ne ka ɓata min raina. Yanzu yaushe za ka zo?
Zuwa in anjima sai mu haɗa inda na ce miki mu haɗu ko?
To shi kenan.
Bye bye.